Alaikum, yau bari mu yi magana akan Kano in general. Iyayenmu sun zo Kano, usulinmu mu ba 'yan Kano ba ne, amma iyayenmu sun zo cikin Kano, sun yi arziki, sun yi gida, sun yi komai ba tare da tsangwama ba, ba tare da wani ya kyare su ba ko ya ci mutuncinsu. Kuma uban kowa ya san gwamnatin Kano, gwamnatin Kwankwasiya, gwamnati ce mai albarka. Ni ba 'yar Kwankwasiya ba ce, amma yabon gwani ya zama dole. Kowa ya san 'yan Kwankwasiya sun ɗauki Madugu uban tafiya a matsayin ubansu, mahaifinsu. Sun ɗauki Abba a matsayin shi ma mahaifi suke mai gani. Shin ko duk ɗan halak idan an taɓa nashi dole ya fito ya nuna ɓacin rai, ya nuna Allah ya wadai? Kuma 'yan Kwankwasiya kowa ya sani ba su taɓa ka, amma idan ka taɓa su yaji gare su sai ka ji su. Kuma sannan ta ya za a ce kawai wai dan abu ya faru akan yarinyar da bata kai ta kawo ba, akan yarinyar da bata kai ta kawo ba, a ce wai kawai gwamnatin Kano wai ita take da hannu? Ku rinka tsoron Allah mutane. Kada a zo a yi amfani da yarinya a ce an juya abu cikin siyasa ko abu makamancin haka. Ga videos nan sun fito a inda take kwasa kayanta da komai, amma in an yi magana sai a ce hasada. Wa za a yi wa hasada? Wa za a yi wa hasada? Fintofiyan nan in kowa yana son sai da fintofiya zai sai da fintofiya. Kun gane me nake nufi? If you know, you know. Don Allah ku daina munafurci mutane, kuna normalizing munafurci, kuna normalizing rashin tarbiyya a arewa. Yarinya za ta fito ta yi abin da bai dace ba, ku fito ku gaya mata. Kin yi abin da bai dace ba, ku gyara. Yau in kana da arziki, signboard nawa signboard yake da ya tada masifa? Gaskiya kai ma Oga Muhuyi baka kyauta mana ba daddy. Har kana rawar jiki kana cewa wani wai ko kai zaka je ka gyara signboard. Ai mu ba mu sani ba ko aikin welder kai ma ka fara yi. To ni ba 'yar Kwankwasiya ba ce, amma wallahi ba a haifi ɗa ba da mace ta tsugunna ta yi naƙuda shi da zai fito ya zagi Kano ko ya zagi Abba, wallahi mi masa shiru. Ai shi mulki riga ce, sufa ce ta Ubangiji, Allah ke ba da aransa. Kuma mulki ba a banza yake ba. To ba za mu bari wani ya zo ya ce zai muna cikin garin Kano, muna cin alherin Kano, muna cin arzikin Kano. Wallahi wani ya zo ya ce zai zagi Kano ba, kowaye shi, duk rashin mutuncinsa, duk rashin kunyarsa. Mu ƙyale shi, mu zuba mai ido. Ba a haife shi ba, ba a haifi macen da mace ta tsuguna ta yi naƙudarta da jini ba da za ta fito wai ta ce za ta zagi Abba. Wallahi muna nan muna jiran ku. Haka kawai a cikin karuwan da take mu'amala da su, ai za akwai wanda ya kai karuwa sharri. Kina abu ma yanzu sun fake ne da wannan a wa'anda kike bi din tsofaffin guzumaye, a cikin su ne wani zai je ya cinna miki wuta ko yana jin haushi. Kai ko ni zan iya kwashe kayana in cinna waje wuta in raina ya ɓaci. A'a, anything can happen early in the morning. To wallahi a kiyaye. Yauwa.